Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 40. Waziri ke tambayar sa ya jikin Yarima Azad, mamaki ya shiga, dama ba shi da lafiya. Amma Mulaifa ta ce ya yi tafiya, sai cewa ya yi Azad ya ji sauƙi sosai, kana ya koma ciki zuciyarsa fal da tunanin halin da Azad yake ciki. A nan muka tsayar a kashi na 39, yanzu kuma za mu ɗaura. Gashi ya koma kiran wayarsa kashe, nambar Yusuf ya kira, ya sa ya ɗauka, bayan sun gaisa yake tambayar sa me yake faruwa da Azad. Na Yusuf ya faɗa mai komai. Sallama suka yi akan bayan sallar Juma'a zai hau jirgi ya zo ya duba jikin Azad. Sai yanzu ya ƙara tabbatar da Mulaifa muguwa ce ajin farko, amma ba zai sanar da ita ya san inda Azad yake ba. Zai bi ta yadda take so, saboda jikinsa na bashi nan da ƙanƙanin lokaci ƙarshen Mulaifa zai zo. Shi ya ma rasa yadda aka yi ya aure ta. Bayan sallar Juma'a ya hau jirgi ya same su Azad, sai da ya kuka ganin halin da ɗansa ke ciki. Nan suka ƙara mai bayani duk abin da ke faruwa. Kallon Hibba ya kana ya ce, yaushe Shek Ali ya ce Yarima zai samu lafiya? Bai ce ga lokaci ba saboda abin ya kama jikinsa sosai, sai fatan Allah ya tashi kafaɗun shi. Saboda ya ce da ya jima haka to kuwa mutuwa zai yi, saboda guba ce da asiri ke cin jikinsa. Amma yanzu alhamdulillah, duk da yana shan maganin da ke bashi sai ya yi amai. Muna ganin ci gaba sosai, da baya magana amma yanzu yana magana. Aƙalla dai ya ce zai iya kai wata 8 zuwa 9 kafin ya dawo daidai kamar yadda yake a da. Sai fatan Allah ya bashi lafiya. Ka gama duk ƙurajen sun ɓata kamar ba su fito ba. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce to Allah ya bashi lafiya, ina so ki min magana da matarsa. Idan ya samu lafiya za ta iya ci gaba da zama da shi yadda yake baya haihuwa. Waye ya ce baya haihuwa? Likita ne ya faɗa wa Mulaifa Azad baya haihuwa. To fa, ta nan kuma ta biyo, to duk ƙarya suke yi, Azad na haihuwa saboda yanzu haka matarsa na ɗauke da ciki na tsawon wata 6. Wata 6? Sosai kuwa, shiru yayi bai sake magana.